Yau ya dace da 9 ga watan Al-Muharram, ya kuma yi daidai da lokacin da al'amura suka tsananta ma Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa da sahabbansa, musamman mata da ƙananan yara, musamman ma dai sai mu ce ƙananan yara ɗin, tunda yayin da aka hana su ruwa sai ya zama na ainihin ɗan ruwan da ya rage masu suna rabawa ne, kuma wato daidai wani lokaci daga da yake yadda saboda kasancewa lokacin zafi gashi kuma a hamada, daga lokaci zuwa lokaci mutum zai buƙaci ruwa mai ƙwarai da gaske, saboda haka sai in ya buƙata ɗin daidai nauba ɗinsa sai ya zama an raba ruwan ne yana zana sai ya ɗan kurɓa kawai kurɓi ɗaya don ya ɗan jika makogoro. To sai zama aka ce ma shi Imam da Sayyida Zainab sun kasance nasu kason sukan bar ma yara ne, to kuma su yara kan fi tsanani gare su kishi ta yadda ainihin sai zama manya su sun ƙyale masu sun tafi haka nan ba ruwa ɗin. Dama akwai ƙarancin ruwa tun kafin a hana musu ruwa ɗin, ba wai an wadata da ruwan ba ne ballantana. To afuwan, na ɗauki kaina daga wurin da na tsaya jiya. Mun ambaci cewa ainihin Ibn Sa'ad ya rubuta mai Ibn Ziyad takarda, kuma a ciki yana cewa ga Hussaini ya yarda da ɗayan abubuwa uku wanda nake ganin kowanne aka ɗauka akwai mafita daga wannan kashe wannan watan fitina da kuma gyara al'amari. Ya ce ya aika masa da amsan cewa ban tura ka domin ka kare Husaini ba, wanda ba sai na maimaita abin da na faɗa ba, wato bisa waswasa daga Shimr. To shine nan bayan da ya ce mai Shimr ya kawo takarda ya ce ainihin menene amsanka, za ka zartar da umarnin amirinka ne ko za ka miƙa mini runduna ne? Ya ce ba na bar maka da runduna ɗin, kai ka zama ƙa'idin rajala, mayaƙan ƙafa kenan. Yammacin 9 ga watan Muharram sai Shimr ya je ya tsaya tsakanin sahabban Hussein alaihi salam yana cewa ina ‘ya'yan ‘yar uwarmu? Sai Ja'far da Abbas da Abdullah da Usman, ‘ya'yan Ali alaihi salam, suka ce me kake biɗa? Ya ce ku ‘ya'yan ‘yar uwata ne, ku amintattu ne. Suka ce masa Allah ya la'ance ka, ya la'anci amanarka, kana ba mu amana alhali ɗan manzo Allah bai da amana. An ce shi Shimr ya nemi amana wajen Ibn Ziyad, ya ce ‘ya'yan akwai ita Ummu Banin ‘yar uwansu ce, wato cikin ƙabilansu, shi ya fito da ƙabilansu kenan. Ummu Banin ‘yar uwansu ce, saboda haka yana neman amana ga ‘ya'yanta. Sai Ibn Ziyad ya yarda masa, ya bashi amana a rubuce. To shine zai ce ina ‘ya'yan ‘yar uwanmu? To ba su an sa mashi ba, sai da Imam sai ya ce ku an sa masa ko da fasiki ne. Suka ce menene? Ya ce to ku kuna da amana. Shi Abbas ya ce masa Allah ya la'ance ka da amanarka. Wato Abul Fadl Abbas dan ita Ummu Banin ce, da Ja'far da Abdullah da Usman, shi ake ce mata ma Ummu Banin, tana da 'ya'ya maza guda Amirul Mu'minin. Bayan rasuwan Sayyida Fatima ta Zahra ya aure ta ita. To sai shi wannan yana ganin tunda ita Ummu Banin 'yar uwansu ce, saboda ka 'ya'yan 'yar uwansu kar a kashe su, su suna da amana, su bi shi kenan, ya ba su amana. Sai suka la'ance shi da amanan, sai ya dawo ya ce kenan za ku kashe kanku ne. Shi fa Hussein kashe shi, ya yi tamarrudi ga halifa, ya yi ma halifa tawaye ne. To dai suka karata da tsitsi ne masa, suka rabu da shi ya koma. Sannan Umar ya kira ya ce da ƙarfi, ya hailallahi irkabi wa bil jannati abshir. To ya ku dawakan Allah, wato yana ikina wani salon magana ne, yana nufin mutane ne, amma sai ce dawakan Allah ku hau, wato ya ku dakarun Allah kenan, ku hau dawakai na yaƙi fi sabilillahi, kuma albishirinku da aljanna. In ji Umar bin Sa'ad yana ma mutanensa albishir. Sai mutane suka hau dawakansu suka su kwana bayan la'asar a ranar 9 kenan. Hussein alayhi salam yana zaune a ƙofar haimansa, yana kishin gida da takobinsa, sai bacci ya kwashe shi a gwiwawunsa. ‘Yar uwansa ta ji kururuwa, ta zo kusa da ɗan uwansa ta ce, ya ɗan uwana, ka ji wa'annan sautukan kuwa? Ga sunan suna gabatowa. Sai Hussein alayhi salam ya ɗaga fuskansa, ya ɗaga kansa haka, sai ya ga, ya ce mace ce mata, ni yanzu a wannan sa'an tawa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a bacci yana ce da ni innaka taruhu ilayna. Yace ainihin zaka zo, manzo Allah ya ce zaka zo wajen mu ne. Sai ta mari fuskanta ta kira wailu. Sai Hussein alayhi salam ya ce da ita, laysa lakil wailu ya ukhta, iskuti rahimakillah, babu wailu gare ki ya yar uwata, ki shiru, Allah ya rahmashe ki. A cikin ruwayan Sayyid yana cewa ya ce, ya ukhta, inni ra'aytu sa'ata jaddi Muhammadan wa abi Aliyan wa ummi Fatima wa akhi Al-Hasan wa hum yaquluna ya Hussein innaka taruhu ilaina an qarib. A wani ruwayan Sayyid ya nuna cewa ya ce mata ne, a wannan sa'an na ga kakana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da ubana Ali alaihi salam da uwata Fatima alaihi salam da ɗan uwana Hassan alaihi salam suna ce mani, ya Hussein, ka kusa zuwa wajenmu. A wani ruwaya ba an karibin ba ne, gada gobe ka za ka zo wajenmu, don ranar 9 ne ga wata. Sai Zainab alaihi salam ta mari fuskanta ta yi kururuwa. Shine Imam alaihi salam yake ce da ta, mahalar la tashmitil qauma bina, kar ki sa mutane, ya ce ki iya hankali, kada ki sa mutane su yi mana shammati. Shine muna ce masa dariyan kita, kar su ji su yi dariya. Mufidi yana cewa sai Abbas bin Ali alaihi salam ya ce, ya dan uwana, gafa mutanen nan sun zo maka. Sannan sai ce, hau ya kai dan uwana, ka je ka cin masu, ka ce masu menene ya same ku, mai ya bayyana maku, ka tambaye su dangane da me ya kawo su.
Wato tun 9 kenan da yamma suka so su dara musu kenan. Sai Abbas ya je ya tare su da kamar mutum 20 mahaya. Cikinsu akwai Zuhair bin Qayn da Habib bin Muzahir. Ya ce da sai Abbas ya ce da su, menene makasudin zuwan ku, me kuke nufi? Suka ce umarnin sarki ya zo cewa mu bijiro muku da ko dai ku sauka ga hukuncinsa ko kuma mu fafata da ku. Sai ce to kar ku yi gaggawa, ku jira har sai na je wajen Abi Abdullah na gaya masa abin da kuka faɗa. To sai suka dakata, suka tsaya. Shi Abbas ya je ga ɗan uwansa ya gaya masa ga abin da mutanen suka faɗa. Sannan Abbas ya dawo a sukwane, ya zo kai sukwane zuwa Hussein ya bashi labari. Su kuma sahabban suka tsaya suna masu wa'azi, su Zuhair bin Qayn da Habib bin Muzahir suka tsaya suna ma wayannan jama'an wa'azi, suna kare su daga su yakan Hussein. Sai ga Abbas ya zo ya ga ma Hussein alaihi salam labarin abin da mutanen suka faɗa. Yace je ka, in kana iyawa ka ce su jinkirta mana zuwa gobe, kuma ka kare mu daga su wannan yammaci, ko ma samu mu yi sallah ga Ubangijinmu a wannan daren, mu roƙe shi, mu nemi gafaransa, don Allah ya san ni mai son sallah ne gare shi da karanta littafin da yawan addu'a da istighfari. Abbas ya koma wajen mutanen, tare da shi su akwai manzo daga ɓangaren Umar bin Sa'ad, yana cewa mu mun jinkirta masu zuwa gobe, in kun miƙa wuya mu tafi da ku zuwa Ubaidullah bin Ziyad, in kuma kun ƙi to ba za mu ƙyale kuma. Ya juya. Hussein alayhi salam ya tara sahabbansa gab da yammaci. Imam Zainal Abidin yana cewa sai na yi kusa da shi don in ji mai yake cewa, mai yake ce ma mutane. A lokacin ne ba ni da lafiya, sai na ji mahaifina yana cewa da su da sahabbansa, ina yabo ga Allah kyakkyawan yabo, ina gode masa a kowane hali, fi sarra'i wa darra, ala sarra'i wa darra, kuma ina godiya ga Allah, ina godiya gare ka Allah. Ko mun karanta muka da larabcin kamar yadda shi Imam Zainal Abidin alayhi salam ya ruwaito, yace ya ji baban sai na cewa bayan yabo ga Allah da godiya ga shi, ya ce ahmaduhu ala sarra'i wa darra, Allahumma inni ahmaduka ala an akramtana bin nubuwa. Ya Allah, ina gode maka don ka karrama mu da annabci, wa 'allamtana alqur'ana wa faqahtana fi din, wa ja'alta lana asma'an wa absaran wa af'ida. Ka sanar da mu alqur'ani, ka fahimtar da mu addini, ka sanya mana ji da gani da fahimta. Faj'alna min ash-shakirin, ka samu masu godiya. Sannan yace amma ba'd, bayan nan, fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khairan min ashabi. Bayan nan ni ban san sahabbai wanda suka fi cika alƙawari kuma suka fi alkhairi daga sahabbai na ba. Wala ahla baitin abarru wa awsalu min ahli baiti. San kuma wani iyalan gida wanda suka fi nagarta da sada zumunci ba fiye da iyalan gidana. Fajazakumullahu anni khaira. Allah ya muku sakaya da alkhairi ga abin da kuka yi mini. Ala wa inni la azannu yawman lana min haula'i. Ku saurara, ni ina zaton yau yinin nan Gare mu ne daga wayannan mutane, wato akan mu kai, akan mu ne, yawman lana min haula'i wa inni qad adintu lakum. Yana ganin yau yinin gare mu ne daga wayannan mutane, inda ya ce ala haula'i lana, inda ya ce yawman lana ala haula'i, mu ne za mu yi nasara kenan. Ya ce yawman lana min haula'i, yana nufin su za su yi mana kenan, amma bai ce alaina ba, saboda ya ce lana ne, gare mu ne, amma daga wayannan mutanen, ma'ana su ne zan gare mu, saboda shahada ba hasara ba ne. Saboda haka sai ce yini ne gare mu daga wayannan mutanen. Wa inni qad adintu lakum, na yi muku izini. Fantaliqu jami'an fi hillin laysa alaikum harajun minni wala dhimam. Ku kuna iya tafiyan ku gaba ɗayan ku, ba kuna kun ba ku ba wani kunci da akan ku ko zargi daga wajena. Wato na kwance muku ko kowane irin kulli da ke ko na alƙawari ko na abin tsakanin kuna iya tafiyan ku, ba laifi, babu damu. Hadha al-lailu qad gashiyakum fattakhiduhu jamala. Wannan dare din ya lulluɓe ku, ku ɗauke shi a matsayin mai kariya, mafaka wanda zai kare ku kenan, ya sutura, ma'ana yau ya suturce kun dare sai ku sulale abin ku. Wato kenan bayan wancan lokacin da aka ce duk an gama watsewa, bayan da ya gaya masu ga abin da zai faru da Muslim bin Aqil da Abdullahi bin Yaqtar da sauransu, cewa ga abin da ya same su, kuma ya ce wannan muna jin duk makoman mu kenan, saboda haka mutane tun kwanakin baya kenan kafin wannan lokaci. To yanzu waɗanda suka rage tare da Imam shine yake cewa ban san sahabbai masu cikawa wanda suka kuma fi sahabbai na ba, ban san kuma iyalan gida wanda suka fi nagarta fiye da iyalan gida na ba. Wanda ke cewa wannan maganan shi Imam ya iya faɗan haka nan, saboda waɗannan mutanen su sun dake tare da shi duk da sun san cewa ga makoma. To yanzu duk da haka nan wayannan iyalan gidan da sahabbai din ya yi masu izini, ya ce wannan dare din ya masu kariya, kowane yana iya tafiya. Sai ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da ‘ya'yan ɗan uwansa da ‘ya'yan Abdullahi bin Ja'far duk suka ce ai ba za mu yi haka nan ba, za mu yi wannan domin mu wanzu bayan ka ba, kar Allah ya nuna mana wannan har abada. Wanda ya fara magana shine Abbas bin Ali, sannan kuma jama'a daban-daban su suka bi shi, kowa ya magana da shigen irin maganan da yi. Sai Hussein alayhi salam ya ce ya ‘ya'yan Aqil, abin da ya sami babanku Muslim bin Aqil ya wadatar, ku kuna iya tafiya, na yi muku izini. Wato akwai ‘ya'yan Muslim bin Aqil tare da shi. Bayan an kashe Muslim bin Aqil, ce to ku ya wadatar tun da an kashe babanku, na yi muku izini, ku kuna iya tafiya. Suka ce subhanallah, mai mutane za su ce? Su ce mu ne muka bar babbanmu, shugabanmu da ‘ya'yan ammominmu mafifitan khairin ‘ya'yan mafifitan ammomi, ba mu yi harbi da kibiya ba, ko mu yi sara da takobi, ko mai suka da mashi don kare su ba, ba mu san me ya faru da su ba. Suka ce la wallahi, ba za mu yi haka nan ba, za mu ba da rayukanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu fansa gare ka, za mu yaƙi Wajen kare ka har mu koma makomanka. Allah ya tir da rayuwa in bayan baka, wato Allah sauke mana rayuwa bayan baka. Muslim bin Ausaja ya miƙe da yaji ana ce muku cikin ba'adin sabon Imam Hussein alaihi salam, wayansu sahabban manzo Allah ne ya rara, kamar Muslim bin Ausaja sahabban manzo Allah da Habib bin Muzahir sahabban manzo Allah ne, da yawan su a wayan sahabban annabi ne a lokaci guda. To sai Muslim bin Ausaja ya miƙe ya ce mu ne za mu ƙyale ka, to wani hanzari za mu yi ya zuwa ga Allah a wajen ba da haƙƙinka? Ya ce la wallahi, har sai na yi suka a kirazansu da mashina, na sassare su da takobina, matuƙar mariƙin shi na hannuna. Kai in ma ba ni da makami wanda zan yaƙe su da shi, to zan wurge su da duwatsu. Wallahi ba za mu ƙyale ka ba har Allah ya san cewa mu mun kiyaye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bari baya al'amarinka. Amma wallahi da na san cewa za a kashe ni, sannan a raya ni, sannan a ƙona ni, sannan a raya ni, sannan a yi ɗaiɗai da gangan jikina, sannan a yi haka nan da ni sau 70, ba zan rabu da kai ba har in ga ƙarshe na wajen kare ka. Me zai sa ba zan aikata haka nan ba alhali kisa ɗaya ne, sannan karaman da ba ta da iyaka har abada. Sai Zuhair bin Qain shi kuma ya ce wallahi zan yi burin a ce an kashe ni, sannan a tada ni, sannan a kashe ni, sannan a tada ni, a yi haka da ni har sau 1000, in dai wannan kashe-kashen zai iya kare ka da kuma wa'annan da numfarfashin wa'annan yara na iyalan gidanka. Wasu jama'a daban-daban duk suka yi magana shigen irin wannan daga cikin sahabbansa, shigen irin wannan maganan su a Muslim bin Ausaja da Zuhair bin Qain. Imam alayhi salam ya yi masu addu'an Allah ya masu akaya da alkhairi, sannan ya koma haima ɗinsa. An ce kuma rawala yau a wannan ruwayan Sayyid, an ce mu Muhammad bin Bishir al-Hadrami a wannan hali an kama ɗanka a iyakar rai, sai ce inda Allah asib, ina neman ladan wannan wajen Allah wa nafsi da ma raina. Yace ma uhibbu an yi usara wa ana abuka ba da ba zan so shi a kama ɗana ɗin ya zama ni kuma na wanzu da rai bayan shi ba. Hussein alaihi salam ya ji wannan zance sai ya ce masa rahimakallahu anta fi hillin min bai'ati. Yace Allah ya rahamshe ka, na warware ka da mubayata, kana iya tafiya mana, na sauke maka mana, ka je ka yi ƙoƙarin fanso ɗanka da aka kama. Sai shi wannan bawan Allah Muhammad bin Bishir al-Hadrami ya ce ainihin zakoki su ci ni da rai in har na barka, wato kamar Allah in har na barka Allah sa zakoki su cinye ni. To aka ce sai ya ce da shi to ba ɗanka wayannan tufafin sanyi wanda za su zai taimaka masa wajen fansa. Sai ya ba shi tufa 5 waɗanda kimansu ya kai dinari 1000.
Hussein alayhi salam ya kwana wannan dare a lokacin ana jin su da abin da ake ce ma dawi, me ake ce ma irin karan zuma, yace da wuyin kada wuyin nahal. Idan zuma tana zizi, me ake ce masa da Hausa? Karan zuma ka gumji ko mene? Me ake ce ma karan zuma in suna zuzuzuzu nan? Kuka? Ai ba kuka ne suke. To shi kenan, in dai mutum ya ji dandazon zuma suna irin ruri nan, zaka ji ka ya ce to wannan daren 10 ga watan Muharram, to duk imam da sahabbansa da iyalan gidansa duk kamar wannan karan zuma da ake ta ji tsakanin mai ruku'u da mai sujada da mai tsayuwa da mai zama da mai karatu da mai ga sunan nau'o'in zikiri iri har gari ya waye. Kuma daga cikin askarawan Umar bin Sa'ad ya turo wasu mutum 32 su gadi, su tsare su. Wato kenan wannan dare an kwana ana sallah ke dama. Don haka nan ne ainihin shi imam ya buƙaci saurara masa, in ba ka ba sun so sai su gama tun a yammacin 9 ga wata. Ya ce to yana roƙon su ba shi dare guda. Aka ce bayan Imam Hussein ya aika da saƙo, sai da shi Umar bin Sa'ad ya ce mene shawara, Hussein yana neman mu saurara mashi wannan dare, shi da yana son yi sallah ne don ya san ƙarshen dare. Bakin su duk ya zo ɗaya har da shi mutu. Sai Shimr yana cewa ai ko da wani ne ma ya ce mu saurara mashi, za mu saurara mashi, baire ɗan ƴar manzo Allah, a ƙyale shi ya sallar shi, ba dai zai mutu ba, me maraban ya mutu yau ko gobe ai duk ɗaya. To da gari ya waye safiyan 10 ga wata kenan, Hussein alayhi salam ya umarni da tanti haima aka kafa, ya umarni da a kawo wata jafna akwai miski a ciki mai yawa, ya sa wuta, sannan ya shiga don ya turara kansa. Wato jafna wani abu da kamar ba zan ci mashi kwatanniya ban kwatanniya cika gina kamar muna ai muna sa turaren wuta ko da ke ba ku sa mana bayan muna shan abubuwa, ai ba na ke a sa ba ne lalle. Shi kenan, wato wannan almisk ne a ciki, ya sa mashi wuta ya kama ya shiga ya turara kansa da shi. Wato idan aka sa turare, aka sa turaren, aka sa ma kamar miski wuta ya kama ya fara hayaki, mutum yakan turara kansa da shi, ma'ana ya sa shi ya kuku hayakin ya kuku a cikin jikinsa da tufafinsa. To sai ya daɗe yana ya ɗauki ƙanshin, sai ya daɗe yana ƙanshin. Sai aka roto a wannan halin akwai wani ana ce masa Burair bin Khudayr Alhamdani da Abdurrahman bin Abdurrabbi Al'ansari, sun tsaya a kofan rumfaɗin da aka kafa aka sa turaren wuta ɗin don su masu turara kansu. Ɗalli ake ce masa da larabci, na ce turarawa, ina jin a ga ganewa, na ce muka ce turarawa za mu ce ko don in an ce ka fesa mu kanka turare, mutum zai ɗauka an fesa na amma an ce ya turara kansa da kamar da hayakin ke. To suka tsaya suna jiran, wato kenan su ma idan tan ɗin su ya zo, wannan ya shiga ya turara kansa, wannan ya shiga turara kansa. Rumfa ɗin an yi ta ne musamman aka tuƙaƙe ta da turaren wuta. Mutum ya shiga ya turaro ya turaro, in ya fito to zai fito da ƙanshi sosai, kuma ƙanshin zai daɗe kafin ya bar jikinsa da tufafinsa. To shine sai Burair sai ya shiga dariya, yana ma Abdurrahman wasa, yana ba shi dariya. Sai Abdurrahman ya ce, Burair, Burair, yanzu a wannan lokaci, a wannan sa'a kake dariya? Ba wannan lokaci ba lokacin wasa ba ne. Sai Burair ya ce, mutane na sun sani ban taɓa son wasa ba tun ina yaro, ballantana ina da tijo. Ina faɗin wannan ne saboda albishir ya zo inda makomanmu. Na rantse da Allah bai wuce kawai dai mu kwama da waɗannan mutane sa'a guda ba, ya zama mun koma ga iyalanmu na hurul in. Wuce sa'a guda kawai shikenan kana aljanna da mai kamanta. Yace ina albishir ne sa kaga ina maka, amma ni ba ni tun ina yaro ni ba ma'abucin wasa ba ne, ba sa nike ba, albishir nake. To mun dawo ruwayan Mufid, yace Ali alayhi salam, Ali ibn al-Husayn alayhi salam ya ce ina zaune a wannan daren wanda aka kashe babana. Mun dawo baya ne na lura, mun yan gaba mun ce gari ya waye, yanzu kuma mun dawo mun ce cikin daren 10 ɗin. Ganin cewa ni ba ina karanto muku tun sai abin da ya faru, ina kawo muku ruwayoyi ne, tun da ruwayan na wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan kaza. Saboda haka ba mu wuce wannan daren 10 ɗin ba, mun dawo daren 10 ɗin. A ruwayan Mufid rahimahullah yake cewa faɗin Imam Zainal Abidin alayhi salam ya ce ina zaune a wannan daren da aka kashe babana a safiyarta, kuma tare da ni akwai gwaggona Zainab tana jinyata, yayin da babana ya ɗan keɓe guda ya rufa da wata abaya, kuma tare da mu a wurin akwai Maula Abi Zar wanda ake ce ma Jaun, yana gyara takobinsa. Sai na ji babana yana cewa, ya daharu uffin laka min khalili kamalaka bil ishraqi wal asili min sahibin wa talibin qatili wa daharu la yaqna'u bil badili wa innama al amru ila al jalili wa kullu hayyin salikun sabili. Ya kai zamani, tirmaka uffin laka, tirmaka daga aboki, ka daɗe kana ketowa ka ɓace, wato keto yin ainihin tafiya da yammaci kenan, daga aboki da mai biɗan kisa, kuma zamani baya gamsuwa da badali, al'amari duk ya zuwa ga jalili, zuwa ga Allah ne, kuma duk mai rai mai kama hanya ta ne, wato inda na tafi nan shi ma zai tafi, wato sai ya maimaita wannan wa'annan baitoti har sau biyu ko sau uku, har na fahimci wa'annan baitoti, na san cewa na san abin da yake nufi. Sai idanuna suka cika da hawaye, ni ma na maimaita baitotin sannan ne shiru, na san cewa lalle bala'i ya riga ya sauka. Kuma gwaggona yayin da ta ji wannan magana, ta ji abin da ta ji, kuma ita mace ce, kuma yana daga cikin sha'anin mata abin nan riƙa ya ce, wato da jaza sukan su sun fi saurin kuka nan da nan, bata iya nan mallakan kanta ba, ta zabura ta tsaga tufanta, tana tafiya kafa ba takalmi har ta je zuwa gare shi, ta ce wa sakala laital mautu ad'amani haya, ta ce sakal to shi kenan wasu sakala, Wato kai cewa an yashe yadda na zama yashashiya, ina ma mutuwa ta ɗauke ni tuntuni ba yau ba, wato da tuntun na mutu. Al yawma matat ummi Fatima, a yau ne mahaifiyata Fatima ta rasu. Wa abi Ali wa akhi Hasan ya khalifatal madi, yau ne kuma ubana Ali ya rasu, yau ne dan uwana Hassan ya rasu. Ya kai wanda kuma kaka, ya kai kuma halifan wanda suka wuce, wato tana ga dan uwanta Hussein. Fumalal baki, wanda abin da ya saura na abin da suka shuɗe, wato gashi yanzu kana kuma na ai din cewa kai ma za ka tafi. Sai Hussein alaihi salam ya dube ta ya ce da ita, ya ukta la yadhhabanna hilmuki shaytan, shi ya yar wata kada shaytan ya tafiyar da hakurinki. Shi ma duk da haka nan dai idanunsa suka shiga zuwa da hawaye. Yace law turakal qata laylan lana. Wannan karin magana ne da Laraba suka yi idan gaba kusan al'adar tsuntsaye haka, idan wannan gaba wani tsuntsu ne yakan yi sheka ya zuka zauna a gidajen mutane, kamar gidan da nake kwana haka akwai tsuntsaye sun yi sheka. To da ka ji motsin su ka tabbatar wani abu ne, da ka ji motsin ka tabbatar ko wani ya girma ko sun ga wani abu, amma ka kawai ba da za a yi sai ka shiru da daddare, amma da zaran wani ya girma za ka ji sun shiga ƙara. In tashi ko da buɗe abin nan taga na yi sai sun yi ƙara, ce to ai ni maƙwabcin ku ne. To ba da kamo za mu za su yi ƙara don suna da yawa haka ta daidai taga ɗina. To shi suka su ne ke zuwa nan abin nan karin magana ne, inda an ƙyale, bari in ce inda an ƙyale tsuntsu da yayi bacci, wato ma'ana in ka ji shiru yana ba abin da ya faru ke, da zaran an motsa zaka ji da kai motsi zaka ji sun fara ƙara, ka an hana su bacci. Ana kan amfani da karin magana ce to da an ƙyale tsuntsu da yayi baccin sa, ma'ana yanzu wato ma'ana da an ƙyale ni, to amma an ƙyale ni yanzu kuma. Sai da Zainab ta ce wa wailata a tuktasabu nafsaka iktisaba, shi ya kai cuna. Nan mai sharhi yana cewa gaskiya bai gane ma'anan kalman iktisab din ba, amma zahirin magana a fata tasibu nafsaka iktisaban ne. In ka ce ihtisib, kamar idan aka ihtisaban haka zan ce wanda ya kaza, wanda ya sama Ramadan ihtisaban, in ka an ce ihtisaban an mukan ce dumbi dan lada. Idan mutum ya zo yana so ya maka ya baka labarin rasuwan wani dan uwanka masala, to maimakon ya ce dan uwanka ya rasu sai ya faɗe shi da wata siga, sai ya ce ihtisib asaba fula, nemi lada wajen Allah na dan uwanka, ma'ana musiban da ya sauka maka na rasuwan dan uwanka, nemi ladan wannan wajen Allah. Idan mutum ya ce ihtisib akhaka, yana ga baka labarin dan uwanka ya rasu, ma'ana ihtisib kenan. Ihtisib mai ma'ana ne biɗi lada, haka muke cin ihtisaban ma'ana domin biɗan lada. Ihtisib to nan sai kike ce a ta tasibu nafsaka, afata tasibu nafsaka ihtisaba. Ka san ihtisab mutum bayan wani naka ya rasu ne za a ce maka ihtisib fulan. To sai shi ne take ce yanzu to kai kana ma kamar yana ma yana neman ladan masiban da zai same shi a ƙarshen kansa, wato kamar yadda wani zai da a ce biɗi ladan masiban da ta same shi na mutuwa na wani ɗan uwansa, sai take ce masa yanzu kana itisabin ainihin naka ran ne, kamar haka ne yake.
Ko da yake a ruwayan ya ce iktasib, amma bai iktasib bai kama da shi ne ma'ana ba, ya kama da ihtasib. Haka na har ana ce ihtasaba nafsahu, ana cewa ihtasaba nafsahu, ma'ana ya ba da ransa shahidi, shine ma'ana ya ba da ransa fi sabilillah shahidi, shi da ce sai a ce ihtasaba nafsahu. To sai ce afata tasibu nafsaka ihtisaba, sai ce da ita fa zalika aqrahu liqalbi wa ashaddu ala nafsi. Sai ce shi wannan shi yafi tsanani ga raina. Wato kamar a ce kana ka san idan wani ya rasu naka ne kake kukan mutuwa, to kana ma kanka kukan naka mutuwa. Sai ce wannan sai da ya faɗa kana sai ta mari fuskanta, ta yaga aljihunta, ta faɗi sumammiya. Marin fuska da yaga aljihu alamun musiba. Idan an ba mutum labarin kamar rasuwan wani nasa, to wannan kamar shi Imam ya riga ya ba da labarin nasa makoman, sun riga sun sani. Wannan ruwayan Imam Zainul Abidin. Sai Imam Hussein ya miƙe, ya sa ruwa, ya yayyafa ruwa a fuskanta, ya ce mata: ya ‘yar uwata, ya ukhta, ittaqillaha wa ta'azzi bi azaillah, wa alami anna ahlal ardi yamutun wa ahlas sama'i la yabqu. Tace, ya ce, ya ke ‘yar uwata, ki ji tsoron Allah, ki ta'aziya da ta'aziya shine kamar lallashi, ta'aziya da ta'aziyan Allah, wato ki sami ki lallashi kanshi ki da irin kamar yadda aka koya. Kuma ki sani cewa mutanen ƙasa, mabuta ƙasa, duk za su mutu, kuma na sama ma ba su wanzuwa. Wa anna kullu shay'in halikun illa wajh Allah. Komai mai halaka ne in banda fuskan Allah, wato Allah kadai ne baya mutuwa. Alladhi khalaqa al-khalqa bi qudratihi wa ba'atha al-khalq wa yab'athu al-khalq wa ya'uduna wa huwa fardun wahda. Shi Allah kadai wanda shine ya halicci halitta da kuduransa, kuma yake tada halitta su dawo, shine shi kadai ɗaya rak. Wa abi khairun minni, mahaifina ya fi ni, kuma kin ga ma'ana ya rasu. Wa ummi khairun minni, uwata ta fi ni, ita ma ina take. Wa akhi khairun minni, dan uwana Hassan ke, shi ma ya fi ni. Wali wa li kulli muslimin bi rasulillahi uswa, da ni gare ni da kuma duk musulmi muna da uswa ga manzo Allah. Manzo Allah ma ina yake? Muna da kyakkyawan uswa. Saboda haka duk kullu nafsin za'iqatul maut. Sai ya lallashe ta da wayannan kalmomi da ire-irensu. Ya ce mata kuma: ya ukhta, inni aqsamtu alayki fa abirri qasmi wala tushaqi alayya jayba. Yace, ya yar uwata, na rantse miki, kuma karki warware min rantsuwa. Ainihin karki warware min rantsuwa. In mutum yana da ya ce aqsamtu alayka alla taf'ala kaza, in ka aikata wannan abin ka warware masa rantsuwa. A cikin zaka ce idan aqsama alaihi lam yubirra, idan ya rantse masa baya warware masa rantsuwa. Wato idan misali ya ce na rantse da Allah ba zan kaza ba, sai ya aikata, me yake? Dole kafara ya kan bai, saboda ya warware. Don ka rantse ma mutum ka gama shi da Allah kan kare kaza ba zai yi ba, to shine ma'ana. To na rantse miki, na gama shi da Allah, ma'ana shine ma'ana rantsuwa ana. Na gamar da ke da Allah, kuma karki warware min wannan gama ki da Allah ne, kada ki yaga aljihu a kaina. To wannan kenan, kaga ko bata warware masa wannan ba, wato bayan shahadansa bata yaga aljihu ba. Yaga aljihu al'adar Larabawa ne dama suna yi, kuma a musulunci ainihin ya zo haka nan, cewa har ma ana cewa ba a tsaga tufa Sai ga mutuwan ɗan uwa da mutuwan uba da ɗan uwa ko wani abu kamar da haka, ko kuma mace ga mijinta. Saboda in musiba ya musiba, sai mutum ya kama rigansa ya yaga, kaman daidai ba abin nan shine yaga aljihu, ma ba aljihun riga wannan wanda ake sa kuɗi, ya kama daidai abin nan da ne za mu ce ainihin bakin rigar ya tsaga shi saboda bakin ciki. Na'am, ya halatta in bakin ciki ya binci shi mutum ya tsaga, shi ne tsaga aljihu ba wani ba, ya ga riga ne daga sama ke. To sai ya ce to ya gamar da ita da Allah kar ta tsaga riganta bayan rasuwarsa. Wala tahshami alayya wajha, kar kuma ki mari fuskan ki marin da zai maki zai bororo ya daga ke mai tashi. Wala tad'i alayya bil waili was suburi idza ana halakt, kar kuma ki kira mani waili was subur, ki ce waili ko kuma ki ce wa ki kira subur in na rasu. Sannan ya zo da ita har ya zaunar da ita kusa da ni, in ji Imam Zainal Abidin, don shi lokacin baya da lafiya, ita kuma take jinyarsa. Sai da suka ji Imam yana wa'annan baitocin waƙa, shine ta yi wannan al'amari, kuma sai ya dawo da ita wajen inda take. Sannan ya fita ya zuwa sahabbansa, ya umurce su da su kusanto da gidajensu kusa-kusa, har ya zama tsakanin gidan wannan da gidan wannan ya haɗe. Wato tun da yake haimomi ne suka kakkafa, ana iya tumbuke shi a matsa da shi. Wato in da inda suka yada zango, wani ya haima can, wani ya can, wani can, sai ce su marmatso, su marmatso da haimomin su kusa kusa kusa, kuma su zama tsakanin su da haimomin su don su fuskanci mutane ta fuska guda. Haimomin su na bayan su, haimomin su na bayan su da hagunsu da damansu, ya zama ba su maki ba zai fito ya shigo mahaiman ba ta ko'ina. Sannan ya koma inda yake, Imam ya ko alayhi salam ya koma inda yake, ya ci gaba da sallah. Duk daren yana sallah, yana istighfari, yana addu'a, yana kankan da kai. Su ma sahabbansa duk suka miƙe hakan, suna sallah, suna addu'a, suna istighfari. A cikin manaqib sunan littafin an ce yayin daidai lokacin sahur, kafin ketowar alfijir kenan da kaɗan, gyangyaɗi ya ɗan ɗibi Imam Hussein alayhi salam, ya ɗan gyangyaɗa da kansa kaɗan, sassauƙan gyangyaɗi. Sannan sai ya farka, sai ce, kun san me na gani yanzu a bacci na? Suka ce, me ka gani? Ya ce, na ga mai. Suka ce, me ka gani ya ɗan manzan Allah? Ya ce, na ga kamar karnuka sun dumfaro ni, a cikinsu akwai wani kare wanda ake kira abka, na gan shi shi ya fi tsanani a kaina. To ina tsammanin lalle wanda zai jibinci kashe ni wani mutum ne mai kuturta daga cikin wayannan mutane. Sannan kuma bayan nan na ga kakana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, tare da shi akwai wasu jama'a na sahabbansa, yana cewa da ni, ya bunayya anta shahidu ali Muhammad. Ya ɗana, kai ne shahidin iyalan Muhammadu. Wa qad istabshara bika ahlu samawati wa ahlu safihi al'ala, falyakun iftaruka indi al-lailata al-ajala wa la tu'akhir. Kuma ahalin sammai da ahalin safihi al'ala, wa'insu mala'iku makusanta can su duk sun yi albishir da kai. Saboda haka ya zama iftar yana iya cewa, ana iya cewa Ana iya ce masa buɗin baki kenan ko ifar. To buɗin bakin kai kasance a wannan daren tare da mu, tare da ni, inji manzo Allah. Al'ajali da gaggawa, wala ta'khir, karka jinkirta ka zo. Fa hada malakun qad nazala min as-sama'i li ya'khudha damaka fi qaruratin khadra. Ga wani mala'ika nan ya sauka shi dun ya ɗauki jininka a koriyar kwalba. Fa hadha ma ra'ayi, yace to wannan shine abin da ya ga musu, ne abin da na gani kenan. To ina ganin abin fa lokaci yayi, lokacin tafiya ya karato da kuma wannan barin wannan duniya, ba shakka wannan. A ruwayan Mufida ya ce ainihin Dhahak bin Abdullah ya ce ainihin dawakan mahayan Ibn Sa'ad kenan sun zo suna gadin mu, suna gadin kuma Hussein alaihi salam yana karanta, yana cikin karatun sai ce fala tahzabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Wato a cikin karatun Imam sai ne ya karanta wannan, sai daga cikin waɗannan mahayan masu gadin tentin Imam Hussein daga dakarun Yazidu, dakarun Ibn Sa'ad, sai wani mutum ya ce, wannan mutum wai ana ce masa Abdullahi bin Sumair ko Samir ne, Abdullahi bin Samir, kuma mai yawan mutum ne mai yawan ban dariya, kuma an ce jarumi ne, mayaki, mahayi. Sai ya ce ai, in ji wannan mutum, ai mu ne tsayibun din. Kaza ayan Allah ta ce ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sai ce ai mu ne tsayibuna, na rantse da Allah mu ne tsayibuna, Allah kuma ya raba mu da ku, ya tantance mu. Sai Burair bin al-Khudayr, wannan da muka ce da safiyan wannan yini da suka je tura da kansu, yana ma abokinsa wasa, yana ba shi dariya. To sai Burair ya ce ya fasik, anta yajma'uka Allahu min at-tayyibin, anta yaj'aluka Allahu min at-tayyibin. Yace ya kai fasiki, kai ne Allah zai saka cikin tsarkaka. Wai mu ne wallahi tsarkakan Allah ya maye zai mu da ku. Allah ba zai ƙyale ku ba har kun ce kun ce mun yi imani, har sai ya tantance su wane ne tayyibun, su wane ne khabithu daga cikin ku. Dun mutane sun ce mun imani da khabith da tayyib, duk sun imani, duk sunan su mene? Duk sunan su mene? Mu'minai. To Allah ba zai ƙyale haka nan kawai, sai ya sa jaraba don ya tantance su wane ne mu'mine na gaskiya. To shine a ce to ai Allah ya rage, wallahi mu ne dai bune din, kuma Allah ya tantance mu duk. To shine Burai ya ce masa kai ya kai fasiki, kai ne Allah zai saka a cikin ɗayibu. Sai ya ce kai ne wane? Ya ce ni ne Burair bin al-Khudayr. Suka shiga zagege ne, yayi wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To haka nan dare ya wuce ne. Akwai kisosi shigen irin wayannan, Allah muna karanta. Akwai wanda daga akwai wanda ma yake cewa da ainihin ya ce da imam ya ce don mu samu mai sallah, akwai wanda ya ce ai Allah ba zai karɓi sallar naka a tun da ka saba ma sarki ba. A wani ce ya kai fasiki, kai ne Allah zai karɓi sallar ka ba, ba zai karɓi na dan yar manzo Allah ba. To insha Allah duk da gobe lokaci ba zai ishe mu makaranta duk waƙoƙin ba, amma dai za mu tsora akan gari ya waye safiyan 10 ga wata Da mu ambaci daidai gwargwado na waƙoƙin ranar 10 ga wata ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.